Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake saduwa da ku a cikin wannan tashar tamu ta Business Online. Idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribe da alaman ƙararrawa. To a yau zan kawo mana wata sabuwar hanya ce wacce za mu samu $100, kusan $120 da wani abu kyauta ba tare da ka sa ko sisin ka ba. Sannan duk referral na mutum ɗaya idan ka yi, su ma za su ƙara ma $100 da wani abun nan. Wannan ba wata wallet ba ce, wata sabuwar wallet ce da take da mai suna LT Wallet. Sannan idan ka yi rijista ka buɗe wallet da ita, sannan ka sa referral code, za su baka coins ɗinsu guda 10,000, wanda wannan coins ɗin guda 10,000 shine ya kai darajar $127. Sannan duk mutum ɗaya idan kai referral, za su ƙara baka wannan coins ɗin nasu guda 10,000. To da farko zan je nuna mana yadda za mu yi registration da yadda za mu yi downloading ɗin wannan wallet ɗin. To da farko abin da za mu fara yi, za mu je mu minimize ɗin wannan, sai mu fita, sai mu je mu Play Store. Muka shiga, muka yi searching ɗin Play Store, muka shiga Play Store ɗin mu kamar haka. Za mu zo kan daidai nan wajen search ɗin nan, sai mu clicking a wajen, sai mu searching, sai mu danna LT Wallet. Yau da zaran ka danna, kun ga gashi nan ya fito. Ko da sai mu za shi mu danna mu clicking ɗin gurin. Ko bai fito ba, sai ka tashi sai ka danna search. Da ya zo za ka ga zai nuna ma wannan logo shine na LT Wallet, daga sunan LT Wallet a nan gurin. Sannan sai ka install ɗin shi. To saboda ni da na yi daga na yi download ɗin shi, sai suka samu open. To zaran kai download ɗin shi, kawai za ka yi sai ka shiga buɗe shi. In ka buɗe shi, bara mu koma cikin account ɗin da ban yi rijista ba. Yawwa, bara ya buɗe. Da zaran ka buɗe shi, nan gurin zai nuno ma. In ya nuno ma nan gurin, zaka danna nan gurin da ka sa select language, sai ka clicking a gurin nan, sai ka zabi English, sai ka clicking a kan shi. Bayan ka yi clicking a kan shi, zai nuna ma nan gurin. Nan gurin kaga sai ka danna nan gurin in baka taɓa amfani da ta ba, kuma ka taɓa amfani da, sai ka danna nan gurin kenan saboda kai backup ɗinta. Sai ka danna nan gurin inda aka sa create nan, sai ka yi clicking a gurin. In ka yi clicking a gurin, zai nuna ma guri kamar haka. Sai ka danna nan gurin da aka sa generate private key ɗin nan, sai ka yi clicking. To wani lokaci zuwa lokaci yana ɗan nuna irin issue ɗin nan, sai da aka danna wani lokaci ya ga ya ƙi dannuwa. To saboda problem ɗin da ake samu na network ne, amma akwai screenshot ɗin da na ɗauka saboda daman in lokacin da ya saboda daman na tashi yin bidiyo ɗin nuna muku yadda za ku. To wani lokacin idan ka danna bai ba, sai ka fita ka bar shi, sai an jima sai ka sake zuwa ka gwada. Yauwa, ga screenshot ɗin nan. Da zaran ka danna shi, in dai yayi, dai nuna ma wannan. Ka danna kan private key ɗin nan, zai nuna ma wayannan abubuwan guda uku nan za su fito. To idan ya nuna ma, za ka zo kawai sai ka clicking ɗin nan gurin inda aka sa copy the private key backup save. To sai ka je kai copy ɗin shi. In kai copy ɗin shi, sai ka je ka yi saving ɗin shi. Ka tabbatar ka yi saving ɗin shi, ka sa shi inda ka san ba za ka yi losing ɗin shi ba. To bayan ka danna nan, sai ka zo sai ka danna nan gurin inda aka sa next step. To bayan ka danna, akwai inda zai ga zai ce ka sa security ka. Na farko zai ce ka sa passport ɗinka, na biyu ma zai ce ka ƙara maimaita shi. To bayan ka maimaita shi, shine zai buɗe ma account, zai kai ka da zai buɗe ma ya kawo ka cikin wallet ɗinka, zai buɗe ma ya kawo ka wallet. To da zaran ya buɗe ma, zai kawo ka nan gurin. Sorry, in ya kawo ka nan gurin, nan gurin za ka zo za ka ko ina da ko ina 00 ne, dan ba za ka komai akan wallet ɗinka ba. To sai ka zo nan gurin inda za ga an sa, nan gurin inda aka sa profile, ko kuma kai clicking a nan gurin inda za ga an sa invite. Nan gurin kenan inda ga an sa invite, ko nan gurin na ƙasan nan inda aka sa profile, sai kai clicking akan ɗaya daga cikinsu. Bayan ka yi clicking, zai kawo ka nan gurin. In ya kawo ka nan gurin, akwai wani code. Wannan code ɗin shi za ka copy. Zan ajiye muku shi a ƙasan description. Idan kaga sun sama da small letters ne, to D da small letters za ka sa. In capital letter ga sun sama, kamar yannan da suka fara da N, sai aka sa small letter na N, nan kuma na gaba sai aka sa C capital letter, aka sa G capital letter, sauran da suka kare da capital letter, sai na ƙarshe S ya kare small letter. To haka za ka kwashe shi ka sa. Sannan za ka zo ka pasting ɗin shi, ka sa shi a nan saman nan ne, ka zo ka sa shi a nan gurin. Idan ka sa shi a nan gurin, kana komawa baya, sorry, in ka sa shi a nan gurin, akwai inda za su nuna ma a nan gurin, za ka sun sama Binance ko receive ne suke sa blinking ne ko mene, na manta. To da zaran ka sa a gurin, a nan gurin akwai abin da sama suka sama, sai kai clicking bayan ka je ka sa wannan referral code ɗin a nan. To da zaran ka sa, an ka koma baya kuma, za ka ga za su baka wannan coin ɗin nasu guda 10,000, wanda za akwai adadin dalolin nan da za su sama a nan gurin. In dai baka sa wannan referral code ɗin fa, ba za su baka ba. Zan ajiye muku shi a ƙasan description. Sannan next abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin inda aka sa start all ɗin nan.
Sai kai clicking ɗin gurin. In kai clicking ɗin gurin, za su nuna ma ga wa'insu bayanai nan da za ka gani, wanda kullum kai sa wannan ɗin akwai abin da za su ringa baka 0.2% na abin da yake akan wallet ɗinka kenan. To za ka zo nan ƙasan ne kawai ka sa passport ɗinka. In ka sa passport ɗinka, sai ka danna confirming. Kana danna confirming, shikenan, ka riga ka gama. To insha Allah duk bayan 24 hours za ga za su dinga ƙara ma adadin kuɗinka nan gurin. Nan gurin za ka ringa samun su insha Allah. To a takaicen takaicewa, wannan shine dai guntun bayanin da zan yi akan wannan platform. Kada mu yi wasa da wannan wallet ɗin, gaskiya ba na wasa ba ne. Insha Allah za a samu alkhairi akan ta sosai da sosai. Gaskiya za a samu alkhairi tunda free ne, ba kuɗi za mu sa ba, komai da komai za mu sa ba. To Allah da ya ba mu sa'a. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, ka daure ka danna mu subscribe da alaman ƙararrawa. Mun gode. Sannan ga duk wanda yake da tambaya, zan ajiye number WhatsApp number na da kuma WhatsApp group ɗina da kuma Telegram group ɗina, duk za ka iya min magana a cikin insha Allah, ko kuma ka kira ni. Na gode, na gode.